الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وثمود الذين جابوا الصخر بالواد.
نعم، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور مهدثاتها، وكل مهدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله وأجارنا من النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ya ku ɗaukacin yanwa al'ummar musulmi, muna ƙara godiya ga Allah Tabaraka wa Ta'ala mafi girma da ɗaukaka, wanda ya ƙaddare mu da ganin wannan lokaci, kuma ya ba mu damar haɗuwa a cikin wannan masallaci mai albarka da ke wannan unguwa, General Abdulsalami Abubakar Housing Estate, wato gida 100, kan titin Bypass, babban birnin jihar Zamfara, Gusau, domin ci gaba da tafsirin Alƙur'ani mai girma kamar yadda muka saba gabatarwa a kowane lokaci irin wannan a cikin watan Ramadan, domin raya waɗannan kwanaki masu daraja a musulunci na watan azumi, tare da jawo hankulan 'yan uwa al'ummar musulmi zuwa ga fahimtar ma'anonin ayoyin littafin Allah mai girma Alƙur'ani gwargwadon fahimta. Muna roƙon Allah Subhanahu wa Ta'ala ya fahimtar da mu. A daidai maricen wannan yini na ranar Lahadi, 26 ga watan Ramadan, hijirar manzon Allah Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wa sallama daga birnin Makka zuwa birnin Madina shekara 1447, wanda ya yi daidai da 16 ga watan March, wato watan uku, miladiyar manzon Allah annabin Allah Isa ɗan Maryamu alaihi salatu wassalamu, 15 ga watan March, wato watan uku, miladiyar manzon Allah annabin Allah Isa ɗan Maryamu alaihi salatu wassalamu shekara 2026. Allah Tabaraka wa Ta'ala ya taimake mu. Abu na gaba, muna cikin tafsirin nan Raddul Azhani ila Ma'anil Qur'ani, kuma muna cikin Suratul Fajr, sura safiya ko sura alfijiri ko sura hantsi da dai sauran ma'anoni da ke ga wannan sura. Ayoyi da muka karanta a cikin darasin da ya gabata, Sun karantar da mu dokoki da hukumce-hukumcen musulunci masu yawa. Abu na farko, Allah ya girmama ya ɗaukaka, ya yi rantsuwa da alfijiri, kuma ya yi rantsuwa da darare guda 10, ashiru Zilhijja, kwana 10 na farko a cikin watan Zulhajji. Sannan Allah ya yi rantsuwa da abu wanda yake biyu da abu wanda yake ƙwara ɗaya. Sannan Allah ya yi rantsuwa da dare. Kana Allah Tabaraka wa Ta'ala ya bayyana jawabin rantsuwa. Daga nan sai Allah Tabaraka wa Ta'ala ya yi kira zuwa ga manzon rahama Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama cewa ashe labarin mutanen Adawa bai zo musu ba dangane da wanda Allah ya yi gare su. Makasudi don a ja hankulan mu zuwa ga wannan kissa, a karantar da mu darussan da a cikinta. To daga nan hankali safa bayan Adawa da Samudawa, sannan an ka zo ana bayanin su waɗanga waɗanda a bayan Adawa, su ma waɗansu bayi ne na Allah da ya yi masu ƙarhi, masu ƙarhin hali, waɗanda Allah ya wadata su da ni'imomi iri-iri. Amma lokacin da suka bijire ma Allah, suka bijire ma manzon da Allah ya aika zuwa gare su, to Allah ya tattara su da sauran maɓannata duk ya halakar da su. Ashe ana jawo hankulan mu kenan mu al'ummar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama zuwa ga darussan da a cikin waɗannan ƙisoshi. Kada mu yi ayyukan da waɗancan miyagun bayi suka yi, Allah ya kama su da azaba ya halakar da su. To shine Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ci gaba da bayanin waɗanga mutane sai ya ce:
وثمود الذين جابوا الصخر بالواد.
Daga cikin waɗanda sun kai tsaurin kai, sun ka kafirce ma Allah da manzannin Allah, akwai Samudawa. Allah ya girmama ya ɗaukaka ya ce: wa samudan ladina jabu sakhara, kuma da Samudawa waɗanda suke da ƙarhin hali da kuma ƙarfi da Allah ya wadata su da shi, jabu sakhara, suna yayyanka falalen dutse da hannuwansu, su ƙirƙire shi, su yi mai guntu-guntu. Ai a sakhara, falalen dutse, jam'u sakharatin, jam'i ne na falale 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 na duwatsu iri-iri. To Allah ya hure Samudawa dama da iko, suna amfani da ƙarhinsu su yayyanka duwatsu, su ƙugunta duwatsu, su ƙirƙira su, su yi amfani da su yadda suke so. Horewa daga wa? Daga Allah Tabaraka wa Ta'ala. Wattakhadhuha buyuta, da irin wannan ne suka riƙi waɗanga nau'o'an duwatsu falale falale, suka haɗa suka yi gidaje, suka yi ɗakuna don huta da zama a ciki. Bilwadi, a wani wuri da ake kira wadi, dausayi ne, wata fadama ce, wani marmaro ne inda ruwa suke bi suna wucewa, akwai ni'ima ko yaushe. Malam ya ce wadil qura, wani wuri ne wanda ruwa ke taruwa na garuruwa, na ƙauyuka, ana haɗuwa ana amfani da su. To bayan an faɗi irin baiwar da Allah ya yi musu, sai Allah ya ci gaba da ambata ‘yan uwansu a cikin ɓanna, yana cewa:
وفرعون ذي الأوتاد.
To bayan Adawa da Samudawa, to ga wani karo na uku daga cikin maɓannata a bayan ƙasa. Allah ya ambata shi ya ce wa Fir'auna, kuma haka nan da Fir'aun. Wane ne Fir'aun? Wani mutum ne da Allah Ta'ala ya wa talala, ya halitta shi, ya samai rayuwa, ya ba shi mulki, ya ba shi kuɗi, ya ba shi tsaurin kai, ya ba shi zalunci, ya iya yaudara, ya iya shari ga al'umma. Sannan ko cikin kafirai gaba ɗayansu shi azzamar su siniya kafiri, domin ba a taɓa shaidani la'anannen kafiri ba irin Fir'aun. Duk kafirai suna kafircinsu, duk mushrikai suna shirkokinsu, amma babu wanda ya yi kirari ya yi abin da kahiri Fir'auna ya yi a bayan ƙasa.
Kamar yadda Allah ya ba mu bayani a cikin wata aya a wata sura, Allah yana cewa:
فحشر فنادى فقال أنا ربكم الأعلى.
Daga cikin takadarci da lalata da rashin kirki irin na Fir'auna ga kafirci, Allah ya girmama ya ɗaukaka ya ce wa hashara fanada. Fir'auna ya sa an yi mai taro na bayin Allah daga ko'ina a gargaɗo jama'a to a tara mai. Bayan an haɗu an yi cinjim an gangama, wanada, sai kira ga bayin Allah ya sanar da su umarni daga gare shi. Wani irin umarni ne ya gaya musu? Sai ce, ana rabbukumul a'ala, ni a Ubangijinku mafi ɗaukaka, mafi girma, mafi daraja. Ya ku bayin Allah, akwai wani kafiri da ya taɓa wa Allah irin wannan takadarci? Ashe su Fir'auna manyan kafirai na Allah ka ɗebe ma Fir'auna albarka. Kuma yana da ‘yan uwa a ko'ina cikin duniya. Duk mai halaye irin na Fir'auna shi ma menene gare ku an ka ja. Allah ya tsare mu daga koyi da Fir'auna. Amma ko an yi bayani don kowa ya gudu kai ya zan lalatacce irin Fir'auna. Ba kowa ka ganewa ya bi Allah da imanin ƙwarai ba sai waɗanda Allah ya zaɓa daga cikin al'umma. Allahumma ja'alna minhum. To shine nan Allah ya zo da bayani ne cikin miyagun bayi kangararru, fanɗararru, bijirarru. Allah ya ce wa Fir'auna, haka nan da Fir'aun, don a gwada mana fanɗararre ne, azzalumi ne, mayaudari, maka'inci. Sai Allah ya faɗi yanayin da yake da shi na azabtar da al'umma. Wani yanayi ne? Allah ya ce zil autadi, ma'abucin turaku. Saboda lalata Fir'aun, akwai manyan abubuwa guda biyu waɗanda ya na azabtar da mutane. Abu na farko shine samar da ma'aikata gidaje, birane da ƙauyuka. Duk inda mace mai ciki take, sai a samu ma'aikaciya daga cikin ma'aikatan Fir'aunu ta zauna tana dako, tana jira. Da an haihu, ana wanke jariri ko jaririya, sai a miƙo mata. In yaro ne, to da uwa tai da uba ne da dangi ne sun rasa shi. Fir'auna ya ba da umarni da an haihi jariri ko ɗan wana a kawo shi, ana kawowa sai a yanke. Wannan shi a mugun aiki wanda Fir'auna ya rinka yi ga bayin Allah, yana yanke musu ‘ya'ya maza. Amma in ‘yan mata ne an ka haihuwa, to Fir'auna har gudunmuwa yana bayarwa, a yi mata kwalliya, a ci da ita, a ci gaba da tarbiyyarta. Wani ne dalilin da yasa yake ɗiya maza yake yanke su? Bokaye ne sun ce za a haihi wani namiji cikin maza, in ya rayu lahiya ya kai ma'isa, to zai zama dalilin sumbulewa mulki ne. Ashe kaga shi yasa masu mulki, musamman Afirka ta Yamma, duk wanda ya hau kujerar mulki in ka ga ya hita da bala'i ya hita, amma ba su sauka. Daga wanda za a impeachment, sai wanda talakawa za su yi hushi su yi ribas daga ƙuri'arsu, ko Allah ya tadda wani ƙaramin soja majiyin ƙarfi ya kimbiɗe kujera ya rabke shi ya ɗaure shi, ya dawo yana sakin dikiri ga ƙasa ana walwala. Duk wannan ya samu a wasu wurare ko bai samu ba? Aikin wana? To saboda haka masu mulki, ba kowa ka ɗanɗana mulki ya bashi girma da arziki ba, sai waɗanda Allah ya wadata da tsoron Allah da imani. To mallam, duk abin da za ka yi na rayuwarka cikin kayan mutane za a yi ma. Ko basilin ko mai mulki zai shafawa cikin mulki, basilin ba, ba kuɗi ne ba, cikin kayan mu za a ɗiba a bashi ya shafa. Turare kayan mu na, riga tai kayan mu na, takalmi ne kayan mu na, agogo ne kayan mu ne, waya tai da data tai duk kayan wana? Ku kun ka faɗi. Wallahi malam, constitution ɗin ga ya ba masu mulki dama don mu haɗu da su lahira a yi bala'i. Ai duk wanda ya ci kayan mutane lahira wallahi ba a yahe mai, kuma ka bari ka gani. Kana ganin gargare guda ya rage ka shiga aljanna, ka ce ka yahe mai. Ai ci haɗe za ka yi Allah a matsai duk abin da ban sani ba a kawo. Ana kawowa in ka ƙetare ka ce Allah ya yi gaba da shi. Amma ga nan mutane na musabaka wurin biɗan mulki wanda ka san biɗan aljanna. Allah ka raba mu da wagga musiba. Bayani muka yi don kowa ya fahimci karatun, don ba a sani ba daga bana sai kuma Allah ɗaya san mai kaiwa, don wasu mun taho da su bara bana fa yana yiwa zuwa baɗi duk kun tahi. In yi muku addu'a mai ƙarfi, original grade 1. In ko ni sun bule, don Allah ya taimaka min da original prayer. Ya buwaya ga Allah.
Allah ya samu dawo tare gaba ɗai. Ashe ba mai sai sun kule. To shi ne sai ɗora yanke ɗiyan mutane don gudun kada wani ya zo ya dan dalilin sumbulewan mulki ne. Amma wa ba shi mulkin? Wa halicce shi? To sai Allah ya talice yaron, kuma da an ka halicce yaron, sai Allah ya jarraba shi da ibtila'i cewa a sa shi cikin akwati. Shine aka sa shi cikin akwati, sai ruwa sun ka jawo shi har bakin gaba ta gwamnatin Fir'aun. An ka buɗa shi, duk ƙasar ba a taɓa ganin wanda Allah ya wa kyawu iri ne ba yaron. Kuma jariri ne, ba nono, ba ruwa, ba komi, amma da hannuwa ne ga baki yana tsutsa. Aikin wana? Sai ga wanda zai zama dalilin hitina gare, Allah ya kawo shi gidan Fir'auna. Fir'auna bai taɓa haihuwa ba, duk kayayyakin da an ka bashi ba yaya. Saboda haka mata ta yi juya ce, tana gittawa hakan ga kusa ga mataimakin Fir'aun Haman, sai ta ga yaro ya ba ta sha'awa, Ubangiji ya cusa mata so ne. Tana rega sai ta gani kamar aljanna, ta ce, "Kai, ina aka samu wanga?" Sai ta umarni ga masu aiki a kawo mata shi. Tana runguma sai ta yi wurin Fir'auna, ta ce, "Mai gida," ya ce, "In a bar wanga bawan Allah ya zanna tsuwa ido gare mu." Sai Fir'auna ya ce, "Ai duk abin da ke ci shi aka." Ashe haka yana da cikin halayen fir'aunoni, kaga mata na juyawa masu kayan jama'a. Allah ya tsare mu da majaya kaya. Wallahi mallam, wani mala'un kujera ɗaita, amma hajiya aliman. Shi yasa ban san inda sun ka samu Her Excellency ba cikin constitution. His Excellency shi an ka sani constitutionally. Duk waɗanda matan nasu suka rabawa ba su da asali cikin constitution. Amma da mutum ko chairman ya zama, sai ka ga mata ta tana rawa, wai ita ma matar chairman ta. Ta ci ya ci don a haɗa su lahira wuri guda. Allah ya cece mu daga haɗuran duniya da abin da a ciki. To sai dai Allah ya tadda Annabi Musa gidan Fir'aun, kuma Allah ya bashi mukami na manzanci da annabci, kuma Allah ya tadda Annabi Haruna tare da shi. Sun ka girma, Allah ya ce su te su yi mai wa'azi. Aikin wani? To duk da waɗanga ni'imomi da Allah ya samar, wannan mummunan aiki na Fir'auna na farko shine yankan ‘ya'ya maza. Na biyu, al'autad, turaku, turki huɗu akai nan, turki huɗu nan, turki huɗu, sai an yi ramu masu zurhi, masu haɗi, sai a yi turki nan, a yi turki nan, a yi turki nan, a yi turki nan, kamar dai ɗakuna an jejjera su, ana jiran wanda ya saba Fir'auna. Da mutum ya yi laihi ba a zuwa kotun ko ina. Fir'auna umarni ya shiga ya ce, "To ku yi niyya zamaniya," sai a kamo, sai a ɗaure hannun mutum nan, sai a ɗaure hannun mutum nan, ƙawate sai a ɗaure can ƙawate. Wadda ka san ba ƙauye na gashin tare ni ga laye, ka san duk mun san da yau da aka yi ko, sai a aza tare ni, sai wuta na babbaka ko. To haka can sai a hasa wuta tana bal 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 tana ci, mutum na kuwa yana kyallowa ta, in mai imani ne ya ci kiran Allah, in jahili ne ya ci kiran wani, har ya bushe ya kankame nan ya lalace ya zama gawai. Faɗa min wanda ya wanga shidani iya bala'i. To amma yanzu ina yake? Duk Zamfara ba mai hoton Fir'auna. Kai, duk arewa ban wani na da hoton Fir'auna. Duk Najeriya babu ko bidiyo ne, ba audio ba bidiyo. Yana ina? Ya wuce zuwa ga Allah, Allah ya jefa cikin azaba. Ashe duk wani bijirarre da Allah ya ma wani gargari na wani jin daɗi na duniya, to ya bi a hankali, ya bi Allah, ya bi sunnan manzon Allah, ya zama musulmi na ƙwarai don ya gama lahiya da abin da Allah ya bashi. Allah ya sa al'umma musu gane haka. To don a jawo hankulan mu zuwa ga miyagun ayyukan da wanga mugun bawa Fir'auna yayi, sai Allah ya kawo shi na uku a nan. Allah ya ce wa Fir'auna, haka nan kuma da Fir'aun zil autadi, ma'abuci turaku, ai azzalimu, Fir'auna azzalimi, kana yataddu arba'atu autadi, ya kasance yana yin turaku har guda huɗu, wuri wuri, ya shuddu ilaiha, yana ɗaurewa zuwa gare su. Wakila, an ce ga wata fassara, almuradu bil autadi, abin nuhi da wannan magana da Allah ya ce na autad, aljunudu, rundunonin sojoji, wal asakir, da askarawa, wal jiyush, da gayyan mayaka, allati tashuddu mulkahu, wadda take suke kula da tsaron mulki ne. Ashe kaga magana a samu sojoji da askarawa da rundunoni masu tirinin da makamai su kare gwamnati, ashe tun zamanin Fir'auna abin haka shi.
Ashe duk gwamnatin da adda matsala da security agent, sunanta kawai alama ta gwamnati, amma ba ta da kariya. Duk waɗanga matsaloli da haka mun samu, a kashe wanga yau, a ɗauke wanga yau, a yanke waccan, a zub da jini can, a danne mata wancan, a yi mata yaɗe can, a yanke waccan, a kashe, a kashe, a kashe. Inda ga wadatun rundunoni da sojoji da askarawa da kayan yaƙi, wata guda ya yi yawa a kau da duk waɗanga bayin Allah masu yanke ƙamna ga al'umma. Babu. Sai a ta cika takardu da process. Nothing. To yanda ya kai a zo ga runduna, runduna ta yaƙi, sojoji, a ce an kawo attack ba wanda ya tudu, an kashe su. Kuma mutanen gada na kawo hari ba mai tire ne, duk ɗauki ka ruga na. Haba, gwamnati, don Allah ki ji tsoron Allah. Muna kira ga gwamnati, gwamnati ki ji tsoron Allah. Ya gwamnati, ki ji tsoron Allah, ki tashi tsaye ki kare al'ummar ƙasar ki Najeriya. Allah ya sa gwamnati ta ji wannan karatu. Duk ɗan Najeriya, ɗan arewa, ba abin da yake biɗa ga gwamnati irin mi? Gare ku an ka jiya, ku faɗa musu. Gwamnati sun ce talaka tsaro suka biɗa, gwamnati don Allah a samar da tsaro. Allah ya sa su ji wannan kira. Kuma in ba a hattara ba nan gaba ko Abuja sai ka ji an fara rididim. A ɗauki minista in ya so, kaga sai hankali ya tashi ko? Liman nawa an ka samu an ɗauke ƙasar ga? Emir nawa an ka ɗauke? Security agents nawa an ka ɗauke? Alƙalai nawa an ka ɗauke? To don Allah kun taɓa ji an ɗauki gwamna? Kun taɓa ji an ɗauki minista? Sanata hawa? To waɗanga siriyin wanda zarar Allah ya sa waɗanga kidnappers sun ka fara kama su, sun ka yi musu buloli, to kana jin wanda an kai. Wanda Allah ya sa aka kama talaka yana shan kashi, mu ga bidiyo ana ba sanata kashi, mu ga bidiyo ana ba gwamna kashi, mu ga bidiyo ana ba wa gare ku an gajiya. To Allah ya sa kada a kai can. Amma don haka muna kira gare ku, ya ku gwamnati, ya ku masu riƙe da gwamnati, ya ku masu madahun gwamnati, ku wa Allah da girman Allah ku tashi tsaye ku samar da tsaro ga al'umma, a bar kashe bayin Allah. Allah ya ba su nasara ga yin haka. Fir'auna kaga shaiɗani ne, kafiri ne, mushriki ne, amma sai da ya samar da aljunudu, rundunonin sojoji, wal asakir, da askarawa, wal jiyushu, da gayya-gayya na bataliya-bataliya na mayaka ƙwararri iri-iri, allati tashuddu mulkahu, waɗanda su ne ke gadi suna tsaron mulki ne. In babu security ba mulki. Sai dai theory. Kullum ka ga labari, breaking news, sai ka ji an ce an kai hari, an ɗauki mace 100 wuri kaza. Duk breaking news na Najeriya duk na kidnapping ne, na killing ne. Innocent people were killed. Shi ya breaking news ɗin ƙasar. Kai, kai mu abin nan mu gaji an ce yanzu jihar Zamfara ba kidnapper ko guda. A ce Katsina ba ko guda, Sokoto ba ko guda, Kebbi ba ko guda, Kano ta samu, Maiduguri ta zan hannu, Adamawa, Bauchi, Gombe, har zuwa Kwara, har zuwa Enugu, har Lagos, a dawo zuwa Ilorin, duk ko ina a ce Najeriya secured. Nobody can kidnap any Nigerian. To muna muku addu'a mu ce Allah ya sa ku ci gaba da mulki, kuma in gargare ya ƙare Allah ya sa ku ƙara. Amma billahi allazi la ilaha illa huwa, in al'amarin ga ya tahi haka, a kashe 'yan uwanmu da daddare, a kashe 'yan uwanmu da sahi, a kashe 'yan uwanmu da rana, a kashe 'yan uwanmu da maraice, a kashe su gidaje, a kashe su kasuwa, a kashe su masallaci, a kashe su ƙauye, a kashe tunga, a kashe birni. Muna roƙo ga Allah, ya Allah, wanda ka bayar ka duba akwai matsala, Allah ka yi wani abu. A gare ka an kai. Ashe ba ni ɗaya bai dama ba, har da ku ko? Mutum bai gane ba haɗarin wanga sai an ɗauke uwa ta yi. A yau bidiyo wannan iska na ba ta kashi. Allah ya raba mu da wannan ta'adi. To duk insecurity ya kawo wannan bala'i. In ya zan Fir'auna kahiri mara imani ya iya tsara rundunoni ya kare gwamnati ne, to ku da adda ilmi, ku da adda tsari, ku da adda komi, Me yasa ba ku amfani da su? Ina allocation? Mu muna ba da shawara ga gwamnati a tara duk allocation jihohi da adda problem na security, a hana musu ko da biyan albashi na kawai, a kawo kayan yaƙi, a kawo muna da waɗanga miyagu, a samu zama lahiya, mun yadda. Amma kullum sai ka ji an ce an raba tiriliyan, Sokoto ta samu kaza, Kebbi ta samu kaza, Zamfara ta samu kaza, Katsina kaza, duk kuna gani ai. To amma ina security? Babu. Sannan bayin Allah ga da accen suna ta faɗa, kakkashe su ɗaya kai. Nigerian Army na sama da na ruwa da na tudu, DSS, Civil Defense da sauran duk waɗanda adda alaƙa da harkar tsaro a duka, ba a ta gwadin gugar kaki ba, a waɗancan da ka yaƙi radadadadad da waya a kwana 10 ka ji an ce an kashe wani ba. Duk wanda an musulmi cikin jami'an tsaro da Allah ya amshi rayuwa ta ga wannan yaƙi, Allah ya wadata shi da aljanna. Allah ya karɓi shahadarsu. Allah ya yi musu gafara. Kuma Allah ya ɗauki nauyin iyalansu da sun ka bari. Su kuma waɗanda annan suna yi, Allah ya ba su kariya, ya ba su nasara. Amma muna ƙara jaddada, don Allah gwamnati, don Allah gwamnati, don Allah gwamnati. Babban matsalar 'yan arewa security. Allah ka sa a samar da security ingantacce, sai kowa ya zauna lahiya. To Fir'auna ya kai mugun bawa don turaku yayi yana azabtar da bayin Allah. Amma duk da haka yana da sojoji da askarawa da bataliyoyi da su ne yake ƙarfafa mulkinsa. Qala Ibn Abbas, Abdullahi dan Abbas zai faɗi wannan. Bayan Allah ya faɗi wannan mugun aiki na Fir'auna, sai Allah ya tattara su da Samudawa da Adawa da Fir'aun da waɗanda duka ayyuka irin nasu, sai Allah ya faɗi irin ɓannar da sun kai da wanda Allah ya yi musu, shi ne za a faɗi.
الذين طغوا في البلاد.
Alladhina ɗagaw su ne waɗanga da an ka ambata, Adawa da Samudawa da Fir'aun, tajabbaru, sun yi tsaurin kai, sun yi girman kai, sun yi fajirci, sun ƙi wa Allah ɗa'a, sun ƙi wa manzannin Allah ɗa'a, sun cutar da al'ummomi fil biladi, a cikin ƙasashe daban-daban. Ay tagha kullu ta'ifatin minhum, kowace jama'a daga cikin waɗanga nau'o'a da an ka ambata mana tarihin su guda uku, As-Samudu da Adawa da Fir'aun, gaba ɗayansu kowane ɓangare cikin waɗanga jama'a guda uku sun yi zalunci, sun yi ha'inci, sun yi cuta, sun zub da jinin al'umma, sun halaka al'umma fi biladihim, a cikin ƙasashensu. Ba wannan ɗaya ba, sai Allah ta'ala ya ci gaba da cewa:
فأكثروا فيها الفساد.
Fa aktharu fiha al-fasada, kuma sun yawaita fasadi a cikin ƙasashen. Bayan kakkashe al'umma da zub da jinin al'umma da turaku a ɗaɗɗaure al'umma da yayyanka 'ya'yan al'umma maza da Fir'auna ya yi, ba su ɗaya ne miyagun ayyukan da sun kai ba. Fa aktharu, to kuma sun yawaita alfasada, ɓanna, fiha, a cikin ƙasashen. Menene ake nufi da fasadi a nan? Kashe-kashen bayin Allah, ƙwace dukiyoyin bayin Allah, walakanta talakawa, sannan kuma sun cusa mutane zuwa ga su saba ma Allah, ga shaye-shayen kayan maye da miyagun ayyuka na zinace-zinace da miyagun ayyuka na liwaɗi da miyagun ayyuka na maɗigo da duk wani abu wanda yake lalata hankali, mutum ya koma kamar dabba. To zamanin waɗanga miyagun al'ummomi da an ka ambata, Samudawa, Adawa, Fir'auna da al'ummatai, bayan abin da sun kai wanda an ka ambata, fa aktharu fiha fasada, sun yawaita fasadi nau'i nau'i, kowane iri a cikin al'umma, don kada kowa ya bi Allah, duk a yi mutuwar kasko. Allah tabaraka wa ta'ala ka isan mana gare su. To bayan duk sun yi abin da sun kai, Allah ya ba su talala, Allah ya ba su dama, Allah ya ba su lokaci. To sai Allah ya yi aiki ne da iko ne zuwa gare su, kamar yadda za a bayyana mana a cikin aya mai zuwa.
فصب عليهم ربك سوط عذاب.
Fasabba alaihim rabbuka. Allah yana magana da manzon rahama sallallahu alaihi wa sallama, wal muradu bihi ummatahu. Allah ya gabatar da jawabi da magana da ma'aiki ya ce, fasabba alaihim rabbuka, Ya kai manzon rahama, ya kai annabin rahama Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, fasabba alaihim, Ubangijinka ya kai annabi Muhammadu, fasabba, to sai ya zuba alaihim gare su. Da bala'i da waba'i da jidali da hitina ba su canza mai imani daga imani dawa. Saboda haka sai Annabi Musa ya ce musu, kalla, a'a, wannan magana ku batta, magana a ci mana babu ta. Inna ma iya rabbi, Ubangiji na yana tare da ni, shi zai yi muna mahita ya hana mu shiga hannun waɗanda mai abu. Har Allah ya kai Annabi Musa da Annabi Haruna da sauran mummunai bakin teku. Ƙaton gulbi ne falale mai ɗimbin yawa, ga zurhi ga faɗi. To ya za a iya ƙetare? Sai Allah ya wahayi ga Annabi Musa, an ka ce sandan nan da agare ya bugi ruwa da ita. Sai ya bugi ruwa da ita da sunan wa? Sai Allah ya rabe tekun biyu, nan ruwa, nan ruwa, nan da nan hanya ta bushe. Aikin wa? Sai manzon Allah Musa da Harun da mummune sun kabi, sun kai ƙetare. Sai ga Fir'auna da rundunoni ne, waɗancan na can, waɗangana nan, kowa ya ga wani. Sai Fir'auna ya ce ma rundunoni a faɗa ainihin a ci musu. Sai Allah ya ƙyale sai da sun ka gama shigowa gaba ɗai, kowa da komi, da sojojin gaba da na tsakiya da na dama da na hagu da na baya masu jiran bala'i, duk kowa da kowa, rundunoni suna ina? Suna teku. Da manzon Allah Musa da manzon Allah Haruna da mummunan Allah da tare da su, da Fir'auna da waɗanda a tare da shi miyagun bayi, da waɗanga ruwa da waga ƙasa, duk halitta wata bayan wani yana da iko da su gobe da. Sai Allah ya ce ma waɗanga ruwa da annan da waɗanga da annan suna tsakiya, Fir'auna jama'a ce. Sai Allah ya ce ku gami, sai teku ta shiƙu da gudu ta famal da ta haɗu, ba a sake ganin ƙwara guda cikinsu ba har ila yau. Duk Allah ya tahi da su, sun tahi cikin halaka, sai dai lahira a gane su. An ɗauki lokaci, sai Allah ya kai da Fir'auna gawa ta ƙato ɗin bisa ruwa. Kuma Allah ya faɗi dalili, ya ce an yi haka ne don ya zama aya ga na baya. Duk wanda ya hali irin na Fir'auna, to Allah na da hanya yi mai da yawa Fir'auna. Allah ka tsare mu da mugun aiki. To shine malam ya ce wa Fir'auna bil garqi, shi Fir'auna Allah ya kama shi ya halakar da shi da nutso, nutsewa a cikin ruwa. Ashe ko ruwa yan sun ka zan bala'i suna iya zama musiba su kashe. Ba ganin ko ambaliyar da aka sakowa, wasu na ci Abuja su yi lissahi ga na'ura su ce ruwa na nan ta ko ba ku ci aji ba. Kuma har da ƙananan hukumomi su ba da bayani ce wuri kaza ku gyara, ruwa na zun za su zo. Kuma wani bi sai ya dace su zo ko, amma wani bi kuma sai Allah ya gwada musu ƙarya su kai, ruwan ma ba a yi ba balle su zo. Aikin wana ai duk labari in dai ba daga Allah da manzon Allah yake ba, to ka sa tunani a ciki. Don haka addini shi ka karantar da mutane ilimi mai inganci. Allah ya ganar da mu addini. To shine Allah ya ba da bayani ya ce fasabba alaihim, sai Allah ya lema gare su, rabbuka ubangijinka ya Muhammadu, sauda azabi, bulala ta nau'in wata irin azaba da Allah ya kama su, Adawa da iska, Samudawa da tsawa, Fir'aun da ruwan teku. Daga nan sai Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ba da wata sanarwa ta gaba ɗaya ga dukkan bayin Allah, kowa da kowa, da mummunan Allah da kafiran Allah, da masu imani da marasa imani, duk bayan wa muke? Sai Allah ya wada yana cewa
إن ربك لبالمرصاد.
Inna rabbaka, lalle sani ubangijinka ya kai manzon Allah, ya kai annabi Muhammadu, labil mirsadi, wallahi yana a mafaka, yana a madakata, yana jira kowane bawa in ajali ne ya ƙare ya ɗebe mai rayuwa ya zangawa ran kiyama ya tasai ai mai sikirinin ko ta ko aljanna. Don haka ashe kenan munan duk gaba ɗaya za mu haɗu da Allah. Ya ku musulmin Allah, kowa ya gyara tare ne da Allah, ya zama mummuni na ƙwarai, musulmi na ƙwarai, mai tsoron Allah, mai takawa, mai bin Alƙur'ani, mai biya sunna. Sannan mu dage da ibadodi da da'o'i, sannan mai ta tuba da istighfari. Allah ya ba mu gafara da rahama ta yi. A nan za mu dakata da wannan tafsiri saboda lokaci ya gabato, kuma yana amfani da wannan dama in sanar da al'ummar musulmi mun zo ƙarshen tafsirin wannan shekara, sai kuma in Allah ya sa muna da rayuwa shekara mai zuwa sai mu ɗora. Idan kuma Allah ya sa lokaci ya yi mun tahi, wani ya zo ya yi. In kuma Allah ya sa kun tahi, addu'a free of charge.
Allah ya dawo da mu shekara mai zuwa. Allah ya dawo da mu shekara mai zuwa. Allah ya kai rayukan mu shekaru masu ɗimbin yawa da kayan arzuka, ba kidnapping, ba yanke mutane, ba yaɗe cikin al'umma. Allah ya dawo mana da aminci da zama lahiya a Zamfara. Allah ya dawo mana da aminci da zama lahiya a Arewa. Allah ya dawo mana da aminci da zama lahiya a ƙasa Najeriya. Abin da ke tafe na 2027, Ubangiji Subhanahu wa Ta'ala ya sa ta zo lahiya, a yi komi lahiya. Allah ya hana zubar da jinainan bayin Allah. Allah ya hana fitina da tashin hankula. Allah kuma ya yi iko ne da ƙudura ta ya zaɓa mana shugabanni na kirki. Allah ka wadata mu da shugabanni na kirki. Allah ka wadata mu da shugabanni na kirki. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika. Wa akhiru da'awana anil hamdulillahi rabbil alamin. Ina amfani da wannan dama in sanar da cewa akwai retired permanent secretary Alhaji Kabiru Sani. Allah ya amshi rayuwa ta jiya da daddare, kuma an yi jana'iza ta nan Gusau. Muna roƙon addu'a gare Allah ya gafarta masa. Sannan akwai wani sojan ruwa ne ko na sama na nan jihar Zamfara, wannan ɗan garin Gusau, wani lieutenant ne shi? Colonel ne ko lieutenant? Group Captain Murtala, Murtalawa? Group Captain Murtala Musa, shi ma Allah ya amshi rayuwa ta yi, an zo da gawa ta yi nan garkar mai martaba Sarkin Gusau na an kai sallah ta yi. Muna roƙo ga al'umma su taya shi addu'a, Allah ya ji kanshi da rahama ya gafarta masa. Kahin in shigo nan na samu waya ana yi min bayanin wani babban mutum Allah ya mai rasuwa yanzu Kaduna, shi ma nan Gusau, wani abokin Alhaji Lawali Ammani, Alhaji Ɗanlami Idris, shi fa na samu labari shi ma Allah ya amshi rayuwa ta asibiti a garin Kaduna. Ina neman jama'a su taya shi addu'a, Allah ya mai gafara, Allah shi mai rahama. Dalilin kuma kawo waɗannan mace-mace don mu sani cewa dukkaninmu kowa na aiki ranai, ko yau ko in an jima ko gobe ko jibi ko bana ko baɗi. Amma dai kowa da kowa ya sani no condition. Don haka wanda duk ga ya ce kai ma sai ka bi shi, saboda kowa ya tanadi kafin a kira shi. Allah ya wadata mu da cika da imani. To Allah ya ji kansu gaba ɗaya, gafarta musu. Kuma na amfani da wannan dama mu yi ta'aziyya zuwa ga iyalansu da 'yan uwansu da zuriyoyinsu da masarautar Gusau ƙarƙashin mai martaba Emir na Gusau Alhaji Abdulkadir, da al'ummar musulmi na Gusau Local Government, da al'ummar musulmin jihar Zamfara, da ma 'yan uwa musulmi gaba ɗaya. Allah Ta'ala ya ji kan waɗanga bayin Allah, ya gafarta musu. Allah ya ba mu hankuri in lokacin mu ya zo, Allah ya ba mu husnul khatima da cika da imani. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Fatan Allah ya saka wa malam da alkhairi kuma ya ƙara ma rayuwa albarka. Kamar yadda aka saba kullum muna da tambayoyi da saƙonni kamar haka. Sai dai saboda lokaci ko malam zai za mu amfani da wannan dama a ba malam dama domin ya da amfani da ɗan takaitaccen lokacin da aka gare mu don tunatar da 'yan uwa akan abubuwa kamar haka. Akwai maganar zakka fidda kai da kuma abubuwa na ladubban idi da malam ya saba gabatarwa a taƙaice duk ƙarshen wa'azi.
To, abu na farko dai yanzu wanda ke gabanmu kahin wata ya da ƙarewa, ana son duk wanda Allah ya ba sukuni da hali ya raya wata sunna mai ƙarfi ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan sunna ita ce sunnatul i'tikaf. Duk wanda babu haƙoƙin al'umma gare kuma baya gudu don ya ƙi jinƙai ga al'umma, to ya yi ƙoƙari ya shiga itikafi don ya raya wannan sunna ya ta ibada. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi itikafi, matansa Allah ya ƙara yadda da su sun yi itikafi, khalifofinsa da sahabbai Allah ya ƙara yadda da su gaba ɗaya duk sun yi itikafi. Don haka sunna ce, kuma ana iya yi gwargwadon abin da Allah ya hore mu mutum. Sauran kwanakin gada na rage kana iya shiga itikafi daga yau har zuwa ranar Idi, ko kwana 3, ko kwana 5, ko kwana 2, ko kwana 1 ma, in dai ka raya sunna ka samu lada. Na biyu, ana so ga al'umma mu sani akwai zakatul fiɗiri da manzon rahama sallallahu alaihi wasallama ya farlanta ta ala kulli muslimin wa muslima, akan kowane musulmi namiji da musulma mace. Kuma wannan ibada an ɗora ta ga manya Maza da mata, da ƙanana maza da mata, har da jarirai. Saboda haka kuma da bayi da 'ya'ya, kowa da kowa an aza mai yayi wannan sadaka ta zakatul fitri. Sannan abin da an mizanin ta shine ana hitar da ita bi arba'ati amdadin, muddun nabi guda huɗu su ne za a haɗa su zama sa'un nabi, sa'i na annabi. To kowane mutum guda sa'i guda ne zai hita shi a zakatul fitri, ma'ana fidda kai ko kuma kono. Kenan magidanci ya hitan ma kai ne, idan uwa ta yi da uba ne na nan kuma suna ƙarƙashi ne, ya hitan musu, ya hitan ma mata ne, ya hitan ma 'ya'ya ne maza da mata. Sannan duk ma'aikatan da a ƙarƙashinka, gare ka suka ci, gare ka suka sha, to duk wajibi ne ka hitan musu, kamar masu gadi, kamar direbobi, kamar masu ba da ruwa ga shibka gidan mawadata, da waɗanda ka zuwa cewa ne, da waɗanda ka tada injimi, da masu kunna bohol. Ka san wasu saboda Allah ya musu kaya, kowa layi layi, don ka aza matsala, kowa da aiki ne, ko ba haka ba? To duk irin waɗannan bayan Allah kai wa gado za ka yi ta musu da kono. To sannan kuma ana so a hitar da ita a bisa ga ra'ayin waɗansu malamai tun daga gobe 27, musamman in al'umma na cikin yunwa da talauci, to an so a haida ita da gaugawa don a yaƙi talauci, a yaƙi tsiya da rashi da ke yawo tsakanin al'umma, musamman in abincin na macata ne, kamar masara haka da dawa da maiwa da gero da malle. Waɗanga duk kaya ne na wahala, don duk wanda an ka ba kayan ya sa baka sai da yami gare ku an ka jiya. To a ba su tun da wani don su yi surhe, su yi gyara, su samu gari a shanya ya bushe don a tuƙa. Amma waɗanda akwai wadata gare su, sun yi kwana 30 suna haɗiyar kaya masu kyau, su a girman Allah su hitar da shinkafa, su ba talakawa shinkafa, domin su ma su ji daɗi kamar yadda su ma mawadata sun ka jimi. Saboda haka Allah ya ce: "Lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun." Saboda haka sai mutane su ba da abu mai kyawu. Sannan in ba a hitar ba gobe, a hitar ran 28 ko ran 29. Mahi yawancin malaman fiqh sun ta yi akan cewa ta hi zama wajiba lokacin da an ka kai ranar 29 ko ranar da an ka tabbatar da an ba da sanarwa an ga wata. Ana cewa an ga wata, to daga nan mutane su yi ta hitarwa har zuwa ɗulu'ul fajari. A ta gaba da hitarwa, ba a son ba a hitar da ita ba a ji idi. In ma kowa na da hali a samu kahin a ta idi kowa ya fitar. Ina fatar Allah ya wadata mu, ya kai rayukan mu lahiya, kuma Allah ya ba mu abin hitawa da kyautatawa ga talakawa. Abu na uku shine ibadar salatul idi. Idi ibada ce wadda an ka sunnanta ga al'ummar musulmi, al'ummar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Ana so musulmi ranar idi ta wannan sallah ƙarshen azumin Ramadan, ana so mutane su ci abinci, su sha abin sha, su ƙoshi, su ji daɗi, su yi walwala, su buɗe hanji, su buɗe cikan na, su ci kayan arzuka, su sha abin sha na halal. Sannan kuma ana so a yi wanka, a yi tsafta, a yi kwalliya, a yi ado, sannan a sanya sutura mafi daraja, mafi tsada, sabuwa. Kuma inda hali an yi son duk wani musulmi ya sa fararen kaya. Sannan in babu, a sa kowace kala, in ba sabbi a sa waɗanda an mafi kyawu, wankakki, gogaggi, gyarari, a ƙamsashe su da turare, a shaye jiki da turare. Sannan a yi wankan ɗebe dauɗa, a yi wankan sunna, sannan a sa tuwahi. Daga nan sai a yi harama zuwa hilin idi. Kuma ana so da maza da mata da uwaye da ɗiya da jikoki da masu haila da masu biki da masu istihada, duk kowa da kowa. Inda muna da ingantaccen security, kowane gari ba a son a bar kowa gida sai in mara lahiya ne ko ɗan gadi. Sai a taru gaba ɗaya waje dajin Allah, a gwada ma duniya ƙarhin da Allah ya wa musulmi, da yawan da Allah ya wa musulmi, da dukiyar da Allah ya wa musulmi. A ga shadda na walƙiya, a ga yadi na walƙiya, a ga aiki mai kyau ga wuyayen bayin Allah, macata su gane ba su imuna. To wannan shine hikimar idi. In an ka tai ba a nafila, sai a zauna. Amma daga nan gida ana son a fara kabarbari: Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Jahili wurin aiki haji ko umra da ya ji ziza gare da shi ma sai wani tangadi yana.
To duk mai yawan jama'a mu galibi duk 'yan miziza na. Wani in ka ce mai miya Allahu akbar, sai dai ce mun ji suna faɗi. To saboda haka sai a yi ta kabarbari, an zo sai a yi sahu, 'yan agaji su gyara kayan hawa, su gyara mutane. To ba a nafila, shikenan sai a zauna, in liman ya zo sai a tashi, sai a yi sahu, sai a yi sallah. To in an yi sallah ana so jama'a su saurari huɗuba. Bayan an gama huɗuba sai kowa ya dawo. To hanyar da an ka bi zuwa idi ba a so a komo gare ta, a canza wata. Haka annabi yayi, haka sahabbai sun kai. Ina wa kowa da kowa al'ummar musulmi da muke sauraren karatu a nan da masu sauraren mu ta hanyoyin sadarwa daban-daban addu'a da murna bisa ga goyon baya da mun ka samu na al'umma kowane ɓangare har Allah ya kawo mu ga wannan. Allah ya saka mu kowa da alkhairi. Muna addu'a ta musamman zuwa ga gwamnoni, tun daga na farko Kanal Jibril Bala Yakubu da Allah ya ba riƙon wannan jiha, Allah ta'ala ya saka mai da alkhairi. Sannan mai girma Alhaji Ahmadu Sani Yariman Bakura ya riƙa wannan jiha, abubuwa duka da ya yi na alkhairi, Allah ya saka mai da alkhairi. Mai girma Mahmudu Ali Shinkafi ya riƙa wannan jiha, abubuwan da ya na alkhairi, Allah ya saka mai da alheri. Mai girma Abdulaziz Yari Abubakar Mafara ya riƙa wannan jiha, abubuwan da ya na alkhairi, Allah ya saka mai da alkhairi. Mai girma Bello Matawallen Maradun ya riƙa wannan jiha, abin da ya yi na alkhairi, Allah ya saka mai da alkhairi. Mai girma Dauda Lawal Dare yana kan kujera, Allah ta'ala ya taimakai ya gudanar da alkhairi, ya kau da wannan hitina da ake wama da ita. Yadda Allah ya kaddara ga zahiri an ka ce sun gami, sun zama dangi, sun zama 'yan uwa ga jam'iyya guda, Allah ya sa har zukatansu su game don Allah. Kuma Allah ya ɗebe shiɗan da shiɗannu cikin al'amuransu. Kuma Allah ya gwada musu wadda za su haɗa kai su tunkari matsalar tsaro, a samu zama lahiya a Zamfara. Don haka ina kira ga talakawan Zamfara da malaman Zamfara da sarakunan Zamfara da 'yan jaridar Zamfara da likitocin Zamfara da jami'an tsaron Zamfara da duk matan Zamfara da duk musulmin Zamfara, maza da mata gaba ɗai. Mu wa Allah mu ba da haɗin kan ga da an ka ce an samu, kowa ya ba da gudunmuwa don a yi nasara. Allah ta'ala ya ba mu nasara. Kazalika ina godiya da addu'a ga dukkanin waɗanda sun ka ɗauki nauyin watsa waɗannan darussa da waɗannan wa'azoza da tafsirori a kafafen watsa labarai daban-daban, tun daga mai girma dattijon jiha General Aliyu Muhammadu Gusau, wanda shekaru da yawa yana ɗaukar nauyin tafsirin ga ana watsa shi a Rediyo Nagarta jihar Kaduna, yana watsuwa ko ina mahi yawancin arewacin Najeriya. Allah saka mai da alkhairi. Akwai mai girma mai martaba Emir na Gumi, Justice Lawal Gumi, ya ɗauki nauyin wannan tafsiri, ana watsa shi ko ina a kafafen watsa labarai. Kazalika akwai mai girma Honorable Minister Dr. Bello Muhammadu Matawallen Maradun, ya ɗauki nauyin watsa wannan tafsiri kafafe daban-daban. Allah ya saka mai da alkhairi. Akwai mai girma Distinguished Senator Abdulaziz Yari Abubakar Mafara, shi ma ya ɗauka ana watsawa a kafafen watsa labarai. Allah ya saka mai da alkhairi. Akwai mai girma Honorable Zanna Abdulmalik Zubairu Zannan Bungudu, shi ma ya ɗauki nauyi ana watsawa a kafafen watsa labarai. Allah ya saka mai da alkhairi. Akwai mata ta yi mai suna ko Lu'lu'u, Lu'lu'u ko Lu'lu'un Gusau, ita ma ta ɗauki nauyi ana watsawa. Allah saka mata da alkhairi. Sannan akwai mai girma Honorable Yazidu, shi ma ɗan Hulani mai doya, ya ɗauki nauyi ana watsawa. Allah saka mai da alkhairi. Akwai Alhaji Aminu Fafa, shi ma ya ɗauki nauyi ana watsawa. Allah saka mai da alkhairi. Akwai Honorable Ahmadu Kabiru Mai Falis, shi ma ya ɗauka ana watsa. Allah saka mai da alkhairi. Akwai mai girma General Buratai, shugaban sojojin Najeriya, shi ma ya ɗauka ana watsawa a kafafen watsa labarai na. Allah ya ƙara mai daraja. Kai, Allah ya sa a yi tuntuɓe ya riƙe ƙasar ga. Allah ka ba Buratai Najeriya. Allah ka ba Buratai Najeriya. Allah ka ba Buratai Najeriya. Ya Burta ya kidnappers da maciya amanar ƙasa. Akwai Habibu Siraju, ɗan ɗan marigayi amini na, abokina a Shehu Muhammadu Siraju Rabi'a. Alhaji Muhammadu Habibu ya ɗauki nauyi ana watsawa Gamji TV. Allah saka mai da alkhairi. Akwai wasu sun ɗauka ana watsawa NTA. Akwai wasu sun ɗauka ana watsawa Stand Boys da sauran wurare, da sauran waɗanda suke ɗauka suna watsawa ga social media, kafa kafa, group group, page page.
Allah ta'ala ya saka mu kowa da alkhairi. Uwa uba, muna addu'a original ga security agent, suna nan tare da mu gaba da baya da kayan hayaƙinsu, ko da za a kawo hari su gwada aiki. Allah, waɗanga da sun ka ba da gudunmuwa, jami'an tsaro a nan da sauran wurare, Allah ka saka musu da alheri. Allah ka taimaki jami'an tsaro. Allah ka ba jami'an tsaro galaba. Allah ka isa musu ga masu hari da bindigogi zuwa gare su. Allah ka ba su iko su kakkaɓe duk miyagun ɗiya a Najeriya. Allah ka tabbatar da su akan layi na nasara a cikin aikin tsaro. Nigerian Army, DSS, Civil Defense, Custom, Immigration, Prison Service, kai har da waɗanda wayo wayo 'yan fire service, duk Allah ya saka musu da alheri. Allah ya taimaki jami'an tsaro gaba ɗayansu, da 'yan uwa 'yan jarida suna nan ɓoye, da masu kai rahoto, da masu rubutu, da masu audio, da masu bidiyo, duk suna ɗauka bayanai suna watsawa. Allah ya saka musu da alkhairi. Don haka muna addu'a ga kowa da kowa, sannan muna addu'a gare ku, ku manyan bayin Allah masu albarka, tun da aka fara da ku aka yi har ila yanzu. Duk abin da Allah ka zubawa na rahama da jinƙai da alkhairi, Allah ya zuba su gare mu tare da ku gaba ɗai. Allah ya sa aljanna ce makamo mu gaba ɗai. Allah ya ba mu duniya, ya ba mu lahira. Allah ya raba mu da talauci da baƙin ciki. Allah ya wadata kowa da arzukan duniya da na lahira. Kazalika muna addu'a ga khadimin wannan masallaci, Injiniya Abdulkadir Ibrahim Zurmi, wanda kullum waɗanda kayan shi ka haɗa su, shi ka faɗakarwa, shi ka sanarwa, da sauran duk 'yan kwamiti na wannan unguwa da suka ba da goyon baya aka ci gaba da waɗannan darussa, da uwa uba wanda a sanadi muka gina wannan masallaci, Alhaji Ahmadu Sani Rima Bakura, da duk wanda ya ba da gudunmuwa har Allah ya sa masallacin ga ya zan haka, da waɗanda suka taimaka da nau'o'in abubuwa iri-iri na ganin masallaci ya rayu. Allah ya raya kowa da samun gidan aljanna. Saiwa.
Akwai saƙo a don Allah.
Bismillah.
Na, akramakallah, akwai saƙon da muka samu a yanzu.
Na.
Wani bawan Allah wanda ya aiko da sadakar shinkafa kwanaki.
Na'am.
Shi ne ya aiko da saƙo kamar haka.
To.
Ya ce ga saƙo na kuɗi naira 200,000 a ba malam.
Alhamdulillah.
Da kuma naira
Wai ba wai kun ga mamaki, Allah ya yawaita mana irin su. Yanzu wani ya ce ban biliyan wani abu ne, abin da wasu na da su kamar gyada. Ai imanin ne. Allah ka yawaita mana iri ne. Eh, ci gaba.
Ya aiko da sadakar kuɗi naira 100,000 a ba alaramma.
Alhamdulillah.
Sadakar kuɗi naira 100,000 domin a ba alaramma. Sannan kuma ya aiko da kuɗi sadaka na naira 100,000 domin a ba a agaji.
Alhamdulillah.
Jumlar kuɗi naira 400,000 yanzu haka ya turo cikin akawun suna.
To sai a ɗunguzo su ga hannuna da gaugawa. Allah ya saka da alheri. Allah ya yawaita mana irin su. Allah ya wa dukiya ta yi albarka. Kai wanga in shi a biloniya, ai ni ban koma sa raga. Kawai mallam kun tara kuɗi sai dai ku yi ta ɗunguza mutane zuwa umra, ba ku ba mu. Allah ya sa hankalinsu ya dawo gaba mu. Yan uwanmu musulmi marigaya, Allah ya gafarta musu. Yan uwanmu da ba su da lahiya asibitoci, gidaje, birane da ƙauyuka, Allah ya ba su lahiya. Ina kira ga ɗaukacin al'ummar Najeriya, musamman yan uwa musulmi na arewa, dibara ta rage ga mai hawan jaki da daddare. Don haka ina kira ga mutane su kakkaɓe kati, su jira duk wanda ya kawo kaya su yi mi, amma wurin zaɓe su auna. A dibi mutanen ƙwarai, a dibi mummunan ƙwarai, a dibi masu kishin ƙasa, masu kishin al'umma, masu kishin addini. Allah ya haɗa hankulan mu ga zaɓen bayin Allah na gari. Sannan kuma ina kira ga al'ummar musulmi mu yi hankuri da darussan da muka samu a cikin watan Ramadan. To da Allah mu ci gaba da ɗabbaƙa su har wani wata ya dawo. Manzon rahama ya yi huɗuba, sai ɗaya an kaga ya ce amin ta ɗaya, ya koma cewa amin biyu, ya ce amin ta uku. Sahabbai suka ce, manzon Allah, mun ji ka ce amin. Manzon Allah ya ce duk wanda azumi ya taho an ka fara sha an ka ƙare bai samu gafara ba, Mala'iku sun yi addu'a Allah ya la'ane shi, shine nace amin. Don haka abinda mun kai na alkhairi, don Allah kada mu watsar da shi, mu dage ga salloli da nafilfili da sadakoki, tilawatul qur'ani, azkaru, salatin annabi, istighfari, tuba, don mu yi ta yi. Sannan mu doge da addu'a Allah ya ba mu zama lahiya a Zamfara, Allah ya ba mu zama lahiya a Arewa, Allah ya ba mu zama lahiya a Najeriya, Allah ya shirya mu shirin addini. Ya Allah, ka karɓi azuman mu. Ya Allah, ka karɓi ibadodin mu. Ya Allah, ka karɓi addu'o'in mu. Ya Allah, ka wadata mu da gafara. Ya Allah, ka wadata mu da yahiwa. Ya Allah, ka sa mu cikin yantattun bayi. Ya Allah, ka wajabta aljanna gare mu. Allah, ka nisanta mu daga azabar wuta. Allah, ka tsare mu daga fitinar rayuwa. Allah, ka tsare mu daga fitinar mutuwa. Allah, ka tsare mu daga fitinar kabari. Allah, ka tsare mu daga fitinar barzahu. Allah, ka bada mu da manzon ka ranar alkiyama mu shige aljanna. Rabbana atina min ladunka rahmatan wa hayyi lana min amrina rashada.